Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da lokaci. Barkanmu da sake saduwa cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV. A yau mun leƙo wato tsakanin Umar M Sharifi da kuma Ado Gwanja. Masu sauraro, ya kuka ga haɗin? To, tsakanin wannan mawaƙa M Sharifi da Ado Gwanja, wane ne cikinsu ya fi wani iya waƙa? Tunda dai shi Ado Gwanja salon waƙan nashi musamman waƙe mata ne, amma shi kuma Umar M Sharifi salon waƙoƙin baitin nashi inda yake waƙe masoya ne da waƙoƙin shi na soyayya. Tunda Ado Gwanja shi bai taɓa yin waƙar soyayya ko da ɗaya ba, sai dai ya dinga waƙa yana wato yana waƙe mata. Shi kuma wato Umar M Sharifi ya saba a ɓangaren waƙoƙin soyayya, inda Umar M Sharifi yake waƙe wato inda Umar M Sharifi ya yi waƙar da yake waƙe Maryam da kuma Zainab da kuma Fati. Shi kuma Ado Gwanja inda waƙoƙin nashi, salon waƙoƙin nashi inda suka bambanta da sauran mawaƙan gabaki ɗaya na arewacin Najeriya, inda shi in zai buga gangar kiɗan tashi sai dai ya ce mata mata. Inda Ado Gwanja ya yi wannan sabuwar waƙa mai suna Lagas, waƙar nan ta Ado Gwanja da kuma waƙar nan wadda ke cewa ba a kai gara maƙiyina ba ni. Wannan waƙar ta ja hankalin mutane sosai, musamman 'yan social media da kuma 'yan TikTok gabaki ɗaya. Wannan waƙa ta Ado Gwanja mai suna Lagas waƙa ce wadda Ado Gwanja bai daɗe da sakin ta ba, wato waƙa ce wadda Ado Gwanja ya sake ta a cikin kwanan nan 2024 insha Allahu. Umar M Sharifi shi ma ba a bashi a baya ba, za ku ji irin salon waƙoƙin nashi wanda ba sai na cika ku da surutu ba. Amma muna so idan yau ne farkon ziyartar ku, da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Wannan tasha ta saba kawo muku wato sharhi akan mawaƙa da kuma tarihin rayuwarsu. Yanzu mun so a gurguje mun kawo muku sharhi akan wato Ado Isa Gwanja da kuma Umar M Sharifi, wane ne ciki ya fi iya waƙa kuma wane ne ya fi burge ku? So ku aje mana a comment section, amma kada ku mance ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa ga group naku WhatsApp da ma Facebook, sannan ku danna mana like da alamar ƙararrawa domin ta hakan ne za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, ku biyo mu tun daga ƙarshen wannan bidiyo har farko don kawo muku wato ci gaban shirin inda muka kaya. To masu sauraro, ba a nan ƙarshen ya zo ba, za mu kawo muku ci gaban wato wannan cakwakiya tsakanin Umar M Sharifi da kuma Ado Gwanja, wane ne ya fi iya waƙa, sai nan a karo na gaba. Ku daure ku danna subscribe sannan da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.